To rataya yadda kike ratayawa in kar a kama ki, rataya in gani.
A'a, ba a iya rataya wannan.
Me kike yi to? A ka kike ɗauka?
A'a, mota da an tsayar haka.
Wai. Sai mu ga yadda kuke yi.
Mai da.
Eh, ke ma mai da naki. Mu mai da mu gani ya kuke yi, kuke sawa a jaka. A yau mun tashi wayewar gari da samun nasarar kama waɗannan mata guda uku. Waɗannan jakunkuna da kuke gani ba jakunkuna ba ne na masu tafiya. Jakunkunan nan, kamar yadda aka buɗe muku kuka gani, maƙe suke da man fetur wanda aka saka a cikin leda aka kulle shi. Asirinsu ya tonu da safen nan. 'Yan sandan waɗanda suke a cikin farin kaya da suke gudanar da sintiri, Allah ya ba mu nasara muka kama su da waɗannan jakunkuna. Suna bakin hanya suna jiran motar da za ta ɗauke su zuwa Magamar Jibiya kan iyakanmu da Nijar. Ta'adar su, aikinsu shine su ɗauki man fetur su shiga da shi wannan wuri domin ya kai ga ɓarayin daji waɗanda suke damunmu da ta'addanci. Gwamnatin jihar Katsina ta saka doka wacce ta hana sai da man fetur a cikin jarka da ɗaukan shi zuwa waɗannan wurare. Amma abin takaici, abin haushi, wasu daga cikinmu su suke ɗaukan waɗannan kayayyaki da man fetur da wasu abubuwa na masarufi suna shigarwa da ɓarayi cikin daji. Ba sa son wannan yaƙi ya ƙare. Wannan mai da kuke gani, kowace lita ana sai da shi a 165, a wani gidan man ma 162. Amma idan ya shiga daji, kamar yadda suka faɗa a ƙaryarsu, sun ce suna sayar da kowace lita 300, amma ni na san ya fi haka. Saboda haka ga su a hannunmu kuma za ku hira da su. Shekara ki nawa?
45.
A ina kike da zama?
Malali.
To gashi an kama ki, wannan ɗiyarki ce?
Ɗiyata ce.
Ke kika haife ta?
Eh.
To gashi an kama ku da man fetur a cikin waɗannan jakunkuna. Ina za ku kai?
Magama.
Magama. A can kuke da injin niƙa?
Ba niƙa muke ba, saidawa muke yi.
Saidawa kuke? To su wa kuke sayarwa?
Mutane ne ke zuwa su saya. Wasu mata, wasu maza, a'a.
To yanzu ba ku san cewa gwamnati ta sa doka ba? Cewa a daina ɗaukan waɗannan man fetur ana shiga da shi wuraren da aka san cewa akwai ƙalubale na tsaro.
An ce a kai ma ɓarayi, amma mu dai yallaɓai ba ɓarayi muke kai ma ba gaskiya.
To ya aka yi kika san cewa mutanen da kike kaiwa suke saya ba ɓarayi ba ne? Tunda ba sanin su kika yi ba. Ke dai riba kike nema ko? Yanzu kuna ganin cewa kun taimaka mana? Duk kiran da muke yi na cewa ku fito ku taimakawa gwamnati, ku taimakawa al'umma. Eh? Amma ku sai ku ɗauki yanzu jakunkuna kamar tafiya za ku yi don munafurci. Ku ce za ku je ina, ina za ku kai? Nawa za a baki saboda Allah akan rayuwar al'ummar jihar Katsina? Kuma kika ɗauko 'yarki kika sata a cikin wannan muguwar ta'ada.
Ban ma taɓa zuwa da ita ba sai yau kawai na ce ta Ni kaɗai nake tafiya ta wallahi.
Ke kaɗai kike tafiya da?
Yau kawai ne ma da ba a makaranta na ce ta zo mu tafi. Kuma shi ma ba wai da yawa muke ɗauka ba.
Kin kai tsawon wane lokaci kina yi?
Ina yi sati.
Sati?
Eh.
Yanzu aƙalla wannan shine na nawa?
Duk da yake ba kullum ma muke zuwa ba, jiya ba mu je ba.
Wannan shine kaiwa na nawa?
Na uku.
To, wannan jakar taki ce?
Ita ce.
Menene a ciki?
Mai ne, fetur.
Fetur, ina za ki kai?
Nan Magama za mu.
Za ku je a can kuke da injin niƙa?
A'a.
Me kuke yi?
Saida ma masu wannan muke yi, mashina suna saye cikin lita, suna sayen lita ko galaluwa.
Yanzu wannan man da kika ɗebo ya kai lita nawa?
Lita 20 ce.
Lita 20 aka ƙunshi a jaka. Nawa kika saya?
Duka dai 5,000.
5,000. Yanzu in kin kai can Magamar Jibiya za ki sayar nawa?
Ƙulli ɗaya dai abin da za su saye shi.
Gaba ɗaya yanzu nawa za ki sayar? Man 5,000 in kin kai.
A'a, iya haka ne, 6,000. Kai ba zai yi 6,000.
Haka yake.
To 6,000.
6,000 ake sayarwa a can? To yanzu gwamnati ta yi doka cewa a daina ɗaukan man fetur ana kaiwa ɓarayi a daji, a daina shiga da shi wannan wurin. Ku me yasa kuka yi taurin kai?
Wallahi Kawai dai haka dai Allah so, amma gaskiya ba Allah ba taurin kai ba ne ba, kawai dai.
Na banza ake nema?
A'a, wallahi ba.
A ai shine da yake akwai riba. Ai in an kai wurin man yana da tsada, akwai riba. Ko ya aka kika san cewa ba daji ake kaiwa ba?
A'a, mu dai ne ba daji muke kai shi ba, su dai.
Su wanda kuke sayarwa din ba ku san inda suke kaiwa ba. To yanzu kuna ganin abin da kuka yi yayi daidai? Hmm?